Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na huɗu. Na dube ta cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba. Na ce, "Sista, sanar da ni abin da kika hasko jiya, wanda ya sa Anti Nafisa ta ƙona ni." Tasowa ta daga kan sallaye ta dawo kan katifa. Ta riƙo hannuna tana faɗin, "Na hasko Uncle Muhsin na son ki shine dali." So kuma? Wani irin so? Na katse ta da sauri idanuna a waje. It may be na au dan girman Allah bi ban bar maganan nan. Riƙe abin da kika hasko a ranki, na fasa jinsa. Ina ambata haka na zame na kwanta tare da juya mata baya. Na kuwa sai har ba yake yi. Tabɗijan. Kishi da Anti Nafisa? Ai abin ma da ba zai yiwu ba ne. Ya Allah ka tsare ni ji da ganinsa. Ba amin ba. Jin maganar Biba ya sa na gano zancen da nake a zuciya fito fili kenan. Shiru ne kamar mai bacci, alhalin idanuna biyu. Sauka hannun Biba a bayana ne ya sa na sauke numfashi. Ta riƙe damtse na ta soma magana cike da nutsuwa, yadda ko ban so dole su shiga kunnuwana. Khadija, wallahi Allah na hango ƙaunaki a idanun Uncle Muhsin. Kuma na yi murna sosai, domin na sha jin momi na addu'a kan Allah ya shirya mata Nafisa, tare da ba mijinta mafita akan irin baƙin cikin da yake kwasa a kanta. Ni ma da na ji hakan sai na soma taya ta addu'a, saboda na tsani mugun halinta na rashin jituwa da dangin mijinta. Wannan dalilin ya sanya tun jiya da na hango kun fito daga motarsa tare, da yadda fuska Anti Nafisa ta koma, na amincewa ruhi na ke ce mafitarsa, kuma addu'an mu ta karɓu. Na jiyo zan yi magana ta ɗaga min hannu tare da ci gaba da cewa, ina mai baki shawara ki amince da zarar ya ambata miki sirrin zuciyarsa. Sannan idan har Allah ya nufa kin zamo matarsa, wallahi kin yi miji na kerewa sa'a. San dukkanin ya mace ta same shi a matsayin abokin rayuwar duniya da lahira. Saboda tarin nagartarsa a fili suke, na tabbatar ke ma kin san su. Limshe ido ne ina jin tsigar jikina na tashi. Abin mamaki, sai na ji kamar in buɗe ido in yi arba da ankul a zaune a gabana, kamar yadda Biba take yanzu. Dija, kin ce ba kya son sanin labarin Anti Nafisa. Da na baki labarin fitinarta, wanda ya kai mutanen gida ma ba sa murna zuwan ta ziyara. Ita ma hakan da ta lura shi yasa ba ta zuwa sai bayan shekara-shekara. Amma kin ga ankul yana zuwa duk ƙarshen wata ko sati 2, saboda harkar kasuwancinsa yana da ƙarfi a Maiduguri. Haka yana kawo yaransa su Hafiz ganin mu duk sanda suka samu hutun makaranta. Yana da kyakkyawar fahimta da danginmu, sama da jininmu Nafisa. Na ji kakar Hajiya Babba na cewa Anti Nafisa irin mutanen nan ne da Allah ya halitta tsiyana ganiyar shedancinta. Dole mu haƙuri da ita mu zauna da ita haka. Ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba, jin abin da Hajiya Babba ta ambata akan Nafisa. Ita ma Biba dariya ta ƙyalƙyale da shi. Madalla da wannan safiya mai cike da ni'ima. Muka ji muryar mama daga bakin ƙofa. Cikin murya mai cike da nishaɗi na ce, amincin Allah ya tabbata ga mamana, abin alfahari na. Amin uwata, farin cikin Hureratu. Saukowa ne na yayi labule na rungume mama, wacce take tsaye a bakin ƙofa tana jiran fitowata, domin lokuta da dama haka take min. Takan ce koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take bi na neman izinin shiga wuri kafin bayyana. Ina kwana mama? Mun tashi lafiya Habiba? Lafiya ƙalau mama. Masha Allah. Ya kuma gajiya hira jiya, dan na jiyo uwata ba ta yi bacci ba da wuri. Kulle baki Biba tai tana dariya ƙasa ƙasa. Uwata ya ƙafafun? Sun yi kyau sosai mama. Masha Allah. Na gode Habiba da taimako. Kai mama, ai Dija ta mu ce, tunda masoyiyar Fanta ce. Haka ne, Allah biya ku da kairan, ita kuma Nafisa Allah ya shirye ta. Amin. Biba ta amsa, yayin da ni kuma na jefo mama tambayar, mama, wa ya sanar da ke ita ce ta ƙona ni? Mijinta, kuma darajarsa ta ci wallahi, da sai na koya mata hankali. Ina da haƙuri, amma akan ki ban san kalmar ba. Gidanta dai kin gama shiga insha Allah. A yi haƙuri mama, kar Anti Nafisa ta raba zumuncinsu da Fanta. Wannan kan bata isa ba Habiba. Allah ya haɗa su, shi ya isa ya raba su ba ita ba. Yauwa mamanmu, haka nake son ji. Murmushi mama ta yi tare da ficewa. Muka biyo bayanta ta shige kicin, ni kuma na soma gyara gida, Biba na taya ni. Muna gama muka koma kicin, muka amshi mama aikin haɗa abin karyawa. Kafin 7:30 mun gama komai, muka yi wanka. Na ba Biba kaya na sabi ta saka, sannan muka zauna karyawa, inda ruwan ti da kwai na sha, saboda ban san karyawa da sassafe. Yayin da Biba ta baje ta cika tumbinta babu wata bakunta. Sake yi min diresin ɗin ciwon Biba tai tare da matsa min na sha magani. Dan cewa ne tunda ya soma kamewa ba zan sha ba. Misalin 9 saura kwata na shirya don zuwa makarantar Tafis, inda nake koyarwa. Mama ta so hana ni duba da ciwo na, na nuna mata zan iya zuwa.
Biba ta biyo ni muka fito muna hira cike da nutsuwa. Kafin mu kai Bintu ta kira, ta sanar mata cewa sun wuce Kano. Ta yi musu fatan dawowa lafiya, tare da bani wayan nima ne masa addu'a. Muna shiga makaranta abokin koyarwa na kuma classmate ɗina, dan tare muka yi karatun hadda amma ya girme min sosai, wato Aliyu Muktar. Shi ne ya dube ni cikin murmushi ya ce, Malama Dija, yau da baƙuwa kika zo mana? Kallon shi ne kamar zan amsa masa, sai na samu bakina da yin nauyi. Jan haka sai na wuce na bar Biba tsaye da shi. Ka yi haƙuri, haka Dija take, san ba ta da sabo musamman ga maza. Ni ne shaida akan wani halin na Khadija. Tsawon shekaru da muka shafe mana karatu cikin aji ɗaya, amma ba mu taɓa magana da ta wuce ta minti 2 ba. Sai ko in karatu ne ya haɗa mu, shi ma sai a wurin muraja'a ko kuma amsarwa juna hadda. Lalle kai ne ya dace da ka sanar da mutane rashin son sabanta, ba wai wani ya sanar da kai ba. Ƙawar Malama Khadija, na tsare ki da surutu, gashi har ta ɓace miki. No, ba komai, dama rakiya na yau. Yanzu dai ka bani guri in zauna in jira fitowarta. Ok, mu je daga can. In ban takura ki ba na taya ki hira kafin lokacin shiga darasi na yayi. Ai kam ina godiya da ƙarancin na abokin Dija. Aboki kuma? Eh, ina. Ai ban isa in zama abokin Malama Khadija ba, saboda ita ɗin kayan manya ce, irin sarakunan nan ma masu faɗa abu dole ko da rai bai so ba. Kai abokin Dija, duk ita kaɗai? Allah kuwa Khadija ta daban ce. Sami irinta cikin dubban mata sai an tona, domin sauraron kalaman da suke fitowa daga bakinta kawai zai ba mutum amsar cewa ita ɗin ba sa'ar zancen yara irin mu bace. Ko manyan ma sai wanda Allah ya yi wa gamdakatar. Dariya sosai Biba ta yi, wanda hakan ya janyo hankalin wasu malamai tare da ɗalibai. Ƙawar malama, mu ƙarasa wurin kada in sami kira daga hukumar makaranta, a ce ina zance a tsakiyar makaranta. Motsa kai tai tana ɗauke dariyar, suka jera cike da wayewa. Aliyu ya dube ta kaɗai ya ce, sunana Aliyu Muktar. Masha Allah, ni kuma Habiba. Wow, my auntie. Domin sunan babbar yayanmu kenan wacce muke uba ɗaya da ita. Ashe ina tare da ƙanina. Motsa kai ba tare da ya furta kalma ba. A ƙasan bishiyar mangwaro ya musu masauki kan kujerun roba. Ganyen bishiyar na kaɗa cikin fitar da iska mai gamsarwa. Hira suka ci gaba da yi cike da sakewa kamar sun san juna. Misalin ƙarfe 12 saura minti 10 na kammala koyar da ajujuwan da nake shiga. Na fito ina raba idanuwa don neman inda zan hango Biba. Malama, Malam Awala yana kiranki. Idanu na zuba matashiyar yarinya kamar ban gane abin da take faɗa ba. Malam Awali ne ce in kira masa ke, yana ofis ɗinsa tare da Malam Bashir. Motsa kai nai, yarinya ta bar gurin. Na jima tsaye ba tare da na motsa ba. A'a, Malama Khadija, kina lafiya kuwa? Sai da na gaba kaɗan sannan na amsa. Lafiya lau Malam Hassan, da fatan kai ma haka. Alhamdulillah, ya amsa cikin nufar ofis ɗin shugaban makaranta kamar ba da ni yake magana ba. Alhalin shi ya soma kula ni. Tsaki na ja tare da nufar ofis ɗin nima, yana kisma dalilin kiran da ake yi min. Na samu ofis ɗin cike da malamai domin malamai shida ne a ciki gami da shugaban makarantar na bakwai. Na zauna tare da gaida su a jam'i, suka amsa. Shiru ya ratsa wurin. Zuwa can na ji muryar mataimakin shugaba Malam Ishak ya kira sunana. Ba amsa ba, illa idanu da na ɗago na zuba masa, gabana na faɗuwa. Sake kiran sunana yayi, alamun yana buƙatar amsa. Amsawar ne a hankali. Ya gyaran murya tare da cewa shugaban makaranta Malam Awal ya kira ki ne domin ya nemi alfarmaki da ki ci gaba da koyarwa regular. Saboda wasu daga cikin malamanmu sun samu takardar ci gaba da karatu a ƙasar Misra. Idan sun tafi za mu fuskanci ƙarancin malamai. Shi yasa muka ga dacewar da ke dawo koyarwa full. Da fatan za ki amsa ƙoƙon baranmu da hannu biyu. Wani dum na ji, saboda burina na bar koyarwa baki ɗaya, sai ga wani batu sabo. Dan Allah Malama Khadija ki amince, saboda muna buƙatar ki ainin. Ɗalibanmu na gane koyarwarki, haka iyayensu na alfahari da hakan. Makarantarmu kuma na samun ɗaukaka ta wannan fannin. Dan Allah kada ki watsa mana ƙasa a idanu. Shiru na ina sauraron maganganun malaman, wanda dukkaninsu sai da suka tofa albarkacin bakinsu ta hanyar roƙon amincewa ta. A ƙarshe suka tsuke bakunansu suna dakacen amsata. Na ɗauki mintoci kusan 3 kafin na ce zan yi shawara da mahaifiyata. Allah ya sa mu ji alkhairi. Shugaba Malam Awal ya farta cikin sauke min kallon ƙurilla wanda na tsana. Amin, dukansu suka amsa. Sallama na musu na fito, sai dai ban ga Biba inda na bar ta ɗazu ba. Tsayawa na ina nazarin inda ta shiga. Maganar Malam Hassan ta sa na jiyo ina neman amsar da zan bashi akan tambayar da ya min. Me yasa baki alfahari da abin adonki Malama Khadija? Tambayar na sake maimaita a raina, yana son sanin ma'anar kalmar abin ado da ya ambata. Kamar ko ya shiga raina na ji yana min fashin bakin manufarsa.
Manufata shine, me yasa ba kya danganta kanki da mahaifinki? Sai dai ko da yaushe mahaifiyarki ke ambata a mahallin mahaifinki. Alhalin ita ɗin ƙasa take da shi ta kowace fuska. Tun daga halitta har zuwa girman matsayi wanda Allah ya bashi akan sama da nata. Dan mace bata taɓa jagorancin 'ya'yanta ba, sai dai tsayayyen namiji. Malam Hassan, kana da ƙarancin sani akan muhimmancin mahaifiya ga 'ya'yanta. Tabbas Allah subhanahu wata'ala ya fifita halittar namiji akan mace, amma a wurin girman matsayi ta fannin biyayya sai ya fifita halittar mace, domin sai da ya ambaci abita sau uku kafin ya ambaci uba. Kaga kenan ba aibu ba ne dan na ce zan yi shawara da mahaifiyata. Ka san ko masu iya magana na cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Haka ne, kina da hujja mai ƙarfi Malama Khadija. Amma ki sani, ba kowa ne zai yi tunanin karatun da kika tunasar da ni yanzu ba. Saboda bayan fitarki, an yi ƙorafin yadda kike yawan ambaton mahaifiyarki akan lamuranki sama da mahaifinki. Alhalin shi ɗin jagoran al'umma ne, masanin ilmomin Islama, abin alfaharin dukkanin 'ya'ya, a ce shi ɗin mahaifinsu ne. Wannan dalili yasa na ce zan miki tambaya, kuma na gamsu da bayananki. Allah ya sa mu gama da mahaifanmu lafiya, musamman uwa. Amin. Na amsa a taƙaice, tare da barin wurin cikin wani yanayi na rashin jin daɗin cece-kucen da suka yi a kaina bayan fitata. Dole in bar makarantar nan, ba zan juri gulma ba. Cikin zancen zuci na isa bakin gate ba tare da na nemo inda Biba ta makale ba. Kin ganni zaune a nan ina dakon fitowarki, dan Aliyu ya sanar min kin gama darasinki. Kallon inda take zaune ne gefen bencin mai sai da kayan fruit. Da hanzari ta zo ta riƙe min hannu, cikin rawar murya take cewa, ke da Wadija? Girgiza mata kai na yi, ta motsa hannuna da ƙarfi, na kulle ido da jan hailala a cikin zuciyata. Oya, tell me, waye taɓa kin tafi in ci masa ƙaniya? Ba kowa Biba, kawai gajiya ne. Mu tafi gida kada mutane su taru, kin san abin kallo baya yi wa jama'a wahala. Ki sanar min da damuwarki ƙawata. Ta ambata amma cikin raɗa. Dukan kafaɗa ta ne cikin sauke mata murmushin yaƙi, saboda yadda ta yi magana ta koma min sak aminiya ta Fanta, mai damuwa da damuwata. Jini baya ɓuya, na farta mata a hankali. Ta yi murmushi don ta fahimci inda zance na ya dosa. Hannunta na ja muka isa wurin mai sai da furut ɗin. Yana gani na ya so mu zuba a leda. Murmushi ne ya kubce min ganin abin da yake yi, wanda faruwan hakan ya tabbatar min ya gama gane abubuwan da nake siya duk idan zan shiga makaranta. Gashi malama, amsa ne tare da bashi kuɗin shi, ya duba ya gyaɗa kai. Biba ta amshi leda muka nufi bakin titi. Muna cikin nafe Biba ta cika da labarin Aliyu Muktar. Na dube ta kaɗan ina ƙunshe dariyata, sabida na san abin da zan faɗa dole ya sa ta bar min kunne na ya huta. Na fahimci Aliyu ya mallake zuciyar 'yar mutanen Borno. Aikan ɗib ta ɗauke zancen, na saki siririyar dariya ina kallon idanunta, ta haɗe rai. Sai na juya kaina gefe ina kallon titi domin haka nake so. Bayan mun watsa ruwa muka isa barandar mama, ta gabatar mana da abinci, shinkafa mai miya da salad. Muka ci sosai tare da kora da kunun aya mai sanyi. Na tashi na koma ɗakina, Biba ta rufa min baya. Yana zama gefen katifa ta janyo kujerar kwalliyata ta zauna tana wani cin magani. Dariya na ƙyalƙyale da shi. Wato na zame miki mahaukaciya ko Dija? No ƙawata. Kawai gani ne fushin san bai kyau da kyakkyawar fuskar ki ba. Murmushi ta saki, na jinjina mata hannu. Ta kama ta riƙe gam, tare da cewa Aliyu Muktar ke yake so ba ni ba. So, eh so, tare da ƙauna Aliyu ke miki, kuma na gamsu da halayensa 100%. Don haka ina baki shawara da ki amshe shi a matsayin your first love. Insha Allah ba za ki da na sani ba. Yaro ne shi Biba, ban san ɓata kaina lokaci. Kada ki butulcewa rahama Allah Dija. Domin Allah ne amshi roƙonki a yau kika samu wanda ya ambata miki kalmar so, wanda kike muradin jinsa da jimawa. Na gode wa Allah, Allah ya sanya alkhairi a tarayyar mu. Amin ya rabbi, haka ya kamata ki ambata, ba wai zancen yarinta ba. Sosa tsina hanci na na yi, tare da gyara zamana na ce Biba, ya kai Aliyu ya sanar miki da yana sona? Labarin tsarin rayuwarki muke yi wanda ke burge mu, musamman rashin hayaniyarki da gudun abin magana. Shi ne ya sanar min da sirrin ruhinsa a kanki, wanda ya ce kusan shekara ɗaya kenan yake burin ya sanar miki, amma kwarjininki na yi masa shamaki sai ya kasa tunkara ki da zancen. Gani na tare da ke ne ya bashi ƙwarin gwiwa sanar min. Kwarjini kuma? Eh Dija, kina da kwarjini na ban mamaki, wanda shine dalilin da ya sa maza ke shakkar tunkara ki da kalmar so, dan ba Aliyu kaɗai ke shakkar furta miki kalmar ba. Hatta da shugaban makarantar tare da mataimakansa da ma wasu malamai, duk sun kasa kallon idanunki su ce suna son ki. Ikon Allah, to ke ya sanar miki da waɗannan bayanan? Aliyu, dan ya ce da kunnuwansa ya ji suna tattauna zancen, lamarin da ya sanya shi ƙaramar jinya, amma ganin lokaci ya ja babu wanda ya iya tunkara ki, sai ya samu nutsuwar ruhi.
Shi ne yau ya sanar min, domin in yi masa jagora ki kula shi ko da cikin cokali ne. To zan kula shi, amma ina ji a jikina kamar lamarin nan ba zai ɗore ba. Me yasa kike son jifan lamarin da mugun fata? To na yi shiru. Hakan ya kamace ki dama. Ali ya sami 'yar kamfen a Bulis. Eh, na ji dai, ko me zaki ce? Juya kaina ina jin nutsuwar ruhi, na ganin ashe ba ni da cutar komai tun da gashi an samu wanda ya furta min kalmar ƙauna, abin da na jima ina tsimayen jinsa a bakin namiji. Aminiyar Fanta, ko ba kya son Aliyu ne? Ta ya zan iya amsa miki wannan tambayar? Alhalin ni ban sanya kalmar take ba tun tasowar rayuwata. Dija, za ki sani da yadda Allah, domin na hango tarin ƙaunar ki babu algus a idanun Aliyu. Allah ya sa hakan ne. Amin. Limshe ido ne cikin son jin barci, amma sai magana da muka yi da Malam Hassan ta bijiro min. Na buɗe ido da sauri. Biba ta saki murmushi tana cewa, yanzu biki ji kunya ba da kika ce Aliyu ya miki yaro? Kulle ido na kuma yi cikin murmushi ba tare da na ce mata komai ba. Aliyu ba yaro ba ne. Ya sanar min shekarunsa 33. Shi ne babba a ɗakin su. Yana da ƙanne uku, mace ɗaya, maza biyu, da kuma wata mace wacce suke abokan wasa da hajiyarsu ta riƙe ta, amma ta yi aure. Tabbas na san lokacin aurenta, don na so zuwa Allah bai nufa ba. Kin ga kenan inda a ƙauye ne da yanzu ya kusan aje sirki. Duka na kai mata jin sharrin da ta zabgo, muka yi dariya. Zuwa can ta miƙe ta dube ni, na ɗauke kai. Malama ta so mu je na gaida Anti Nafisa. Kar ta kai ƙara ta fadar momi ko Alhaji babba. Sai kin dawo, amma ni Dija na gama shiga gidanta insha Allah. Ashe zancen bai wuce ba kenan. A'a, ya wuce, amma dai yatsuna har yanzu suna min zugi. Kin ga ko da ya wuce a raina, to a cikin fatata da sauran miki. Kina da gaskiya Dija, kuma kin burge ni da kika zamo mai faɗar gaskiyar zuciyarki. Bari in tafi, zuwa dare zan dawo. Me kike son in dafo miki? Ƙawata Fanta da mai da yaji. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya har ta fice tana yi. Ni ma na murmusa na koma na kwanta na tsira silin ido. Zuwa can na kulle su. Cikin baccin da ya so ma ɗauka ta na jiyo sababin baba. Na buɗe ido da sauri tare da tashi zaune ina jan hailala, jin muryarsa na nufo ƙofar ɗakina. Ina sauke kallo na kan bulala da ke hannunsa, na daka tsalle sai cikin toilet. Kafin in kulle ya ritsa ni, ya fusgo ni na dawo tsakiyar ɗakin. Wani tsalle na kuma daka na faɗa jikinsa na ci kwikwiye shi. Gam na ji ya rungume ni har numfashi na yi min wuyar fita. Malam! Na ji muryar mama cikin tsawa. Ture ni da sauri ya ɗaga bulalar zai zuba min, mama ta riƙe. Cikin wata kalar murya da ban santa da shi ba ta ce, fice min daga gida, na bar ka bari na har abada malam. Sadakinka zan ba Baba Umar ya baka kamar yadda ka bashi ya bani. A yau na tsane ka malam, tsana mafi mu. Kulle mama baki ne jikina na rawa. Ta ture hannuna daga bakin nata. Kafin ta sake furta wata kalma na daka tsalle na kuma rufe mata baki ina faɗin, babu shi ma abin adona ne mama. Ki bar shi ya hukunta ni, wataƙila wani laifin na masa. Malam ba abin adonki ba ne uwata. Ni ce abin adonki. Ki bar ni na ƙwatar mana ‘yancinmu. Wallahi na gaji da lamarinsa. Daga yau na gama aurensa. Mama ki daina faɗar haka don girman Allah. Na ambata cikin matsanancin kuka. Na daina, kuma na haƙura saboda kwanciyar hankalinki uwata. Rungume mama ne cikin jan hanci. Ita kuma ta soma shafa bayana kamar tana rarrashin yarinya yar yaye. Na gode Hurera da kalaman halaccinki. Na gode ƙwarai. Muka ji muryar baba yana ambata cikin shaƙewar murya. Da kallo muka raka share ya fice daga ɗakin. Mama me yasa ya tsane ni? Zan sanar miki da mafarin komai uwata, wanda bai ce ya zama hujja ba ga mutum mai hangen nesa. Ina sauraron ki mama. Shafo fuskata ta cikin ɓoye ɓacin ranta, wanda ni kuma na karanto shi, amma sai na nuna ban gane ba. Na sake shigewa jikinta ina sauke numfashi. A haka ina manne da jikinta, muka fito daga ɗakina zuwa ɗakinta. Uwata, ki ƙara yin juriya akan lamuran malam. Insha Allahu zai zame miki alkhairi. To mamana, amma sanar da ni me mafarin baba ya tsane ni. Ki bar zancen nan uwata, wata rana ba sai kin tambaye ni ba da kaina zan sanar da ke. Mama dan Allah ki fitar da ni daga duhu game da lamuran babana. Uwata, kin san na ce miki zan baki labari na ko? Eh mama. To mafarin tare suke da labari na. Shiru ne alamun ina son sani. Na dai ƙyale ne kawai saboda bana cikin masu naci akan abu. Ina roƙon ki uwata, ba dan ni ba, sai dan wanda ya halitta mu cikin iko da mulkinsa, wato Allah subhanahu wata'ala. Ki bar zancen nan. In lokacin ki sani yayi zan sanar miki ba tare da kin nemi hakan ba. Ko ɗazu nutsuwarki nake son gani, shi yasa na ce miki ki taho ki ji. Amma ba manufa ta in sanar da ke abin da kike burin sani ba. Da fatan za ki yi haƙurin zuwa lokacin da na ɗiba. Shi kenan mama, abin da kika ce shi zan bi.
Kuma zan dakaci zuwan lokacin da yardar Allah. Da kyau uwata, alfaharin mamanta. Murmushi nai, ganin yadda mama ta yi magana da sigan wayan da ake wa yara don su manta abu. Da yadda ran mama ya ɓaci, haka nan ta danne ta so mai min hira mai sanya nishaɗi. Ni ma ganin hakan sai na sake, na nuna mata bana tare da damuwar komai. Sannan wannan damar na bi na sanar da ita abin da ya faru game da buƙatar malamai, na san in koma koyarwa kullum, maimakon a sati sau 2 da nake zuwa. Uwata, ina ga ki sanar da su kin ƙara kwana ɗaya akan kwanaki 2 da kike yi, sai ki koma shiga sau 3 a sati, Asabar, Litinin da Laraba. Wallahi ni ma haka na raya a raina mama. To kin gani? Dama na hango rashin hayaniya da ba kya so ne. Haka zan so ki huta, ba wai a ce kullum kina zarya fita ba. Mama na ta kaina, kina son Dije ta huta, alhalin ita ɗin ba 'yar hutu ba ce. In ji wa ya ce miki ke ba 'yar hutu ba ce? Ni na faɗa a kaina. To ki sanar da kanki ke 'yar hutu ce, domin biki nemi komai kin rasa ba. Haka ne mama, a kullum ina alfahari da samun ki a matsayin mahaifiya, domin kin gama share min hawayen da babu akan dukkan komai. Wallahi sosai nake son ki mamana. Ina godiya uwata. Allah ya nuna min auren ki ƙasa bata rufe idanuna ba. Sun koyar da kaina ne ina murmushi tare da amsa da amin a cikin raina. So nake in sanar da ita yau wani ya furta min kalmar so, amma ina jin nauyin ambata. Don ranar da za a kai ki gidan miji, a ranar zan sanar da ke abin da ya shige miki duhu uwata. Kada ki sa damuwa akan lamarin, ke ɗin ‘yarmu ce abin alfaharinmu. Allah ya kai mu lokacin lafiya mama, ni ma ina alfahari da ku. Muna godiya da hakan. Mama ki yi haƙuri don Allah. Ki sanar min laifin da na yau baba har ya tunzura shi ya zo zai dake ni, don in sake kiyaye aikata shi. Uwata biki masa komai ba, faɗan ni da shi ne. To ganin ban kula shi maraba hali ba, shi ne ya ɗauko doruna ya huce a kanki, tunda ni ba zan doku masa ba. Sannan ya tabbatar idan ya taɓa ki zan kula shi. Mama ke ma ki ta haƙuri da lamuran baba, insha Allah wata rana sai labari. To uwata, Allah ya ci gaba da ba mu haƙuri. Amin. Mamana, wai meye abin ado na? Uwata biki san abin adonki ba? Shiru nai, zuwa can na amsa na sani, kawai dai ina son ƙarin bayani ne. To sanar min in ji in kin sani. Ke ce abin ado na mamana, domin haka ɗazu na sanar da Malam Hassan da ya sanar min cewa wai baba ne abin adona. Sannan na ji ɗazu kin ce shi ba abin adona ba ne, sai na ƙara tabbatarwa da ke ɗin ce abin adona. Eh, gaskiya Malam Hassan ya faɗa miki. Uba shi ne abin ado uwata. Daga yau duk wanda ya tambaye ki abin adonki, ki sanar masa da cewa mahaifinki shine abin adonki. Saboda duk tunƙahon ya ko ɗa, to da uba suke ado, domin shine hasken sa a idanun al'umma. Ko da a ya suke kuwa, su ne dai tunƙahon su. Domin baki taɓa jin an ce mace ta zama waliyya a wajen ɗaurin aure ba. Sannan zance na na ɗazu, ɓacin rai ne yasa na furta hakan. Amma babanki shine abin adonki ta kowane fuska. Idanu na tsira mata ina auna zantukan akan harshe na zuwa cikin ruhina. Sai na ga baya rasa na kasu, ganin a yadda ta dage tana maimaita zantukan kamar wacce ake tursasa ta. A'a, abokan hira. Anya ko wannan Khadijatin? Wai me maman nan nata take ɓoyewa ne? To ma jima gani dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.